أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. Akwai muna magana akan tsarin biyan tsarin gini da yadda ya kamata a kiyaye dokokin gini. Muke cewa inna turqatul amma, manya-manyan tituna, wal arsifal amma, da gine-gine su ma manya da ake kiyaye su na al'umma, hiya linnasi kafa, wayannan na mutane ne gaba ɗaya. Dukkan hanyoyi da guraren wucewa akwai abin da ake fitarwa a kowane layi, sai ana ba mutum da izini cewa wasu mita za ka iya ɗan ƙarawa ko daga bakin gidanka. To amma shi ma bisa izini, wannan na titi ne kuma da ƙa'ida ta yadda kai ya zama a wajen kwalbati, sai a yi ƙirƙiri kwalbatoci, sai zama na a bayan kwalbati ga tsarin kwalbatin da yake wucewa hanyar ruwa, sai su ba mutum wannan. To duk waɗannan ƙa'idoji dai a tituna da duk abin da ya shafi wannan, lokacin da za ka yi gini ka kiyaye haƙoƙin sauran jama'a. Wa yajibu shar'an mura'atul qawanin, dole ne a shari'ance a kiyaye dokoki, bi ta'ati ma'a masailil bina, ta hanyar yin biyayya ga dukkan matsalolin da ya shafi gini. Wa adatan, ya ce a al'adance, alqawanin fi hadha majal, duk dokokin da ake tsarawa a ma'aikatun da suka shafi abin nan safayo da tsarin gidaje, za ka same su wayannan kanun ne, hiya qawaninun saliha, kanun ne masu kyan gaske, wa mujarraba, wanda aka gwada su a tsawon shekaru, wa mu'tamada, wayanda ake dogaro da su fi kulli anha'il alam, a duk duniya. Injiniyoyi ne kullum suke tsara wannan ka'idojin, an riga an gwada su a gini tsawon shekaru, an ga gini irin ƙasa kaza, har kullum ma ana zuwa a karanci ƙasar. Ilimi ya gano wannan, za ka samu wasu suna ƙara ganewa. Yanzu an gano yadda za a yi gini ko ana girgizan ƙasa ya zama gini ya yi motsi ya tsaya. Wannan injiniyan da ya mana gininmu, ginin gidajenmu, bai daɗe ba da fara ya yi wani kwas a kan wannan. Yanzu haka yana Ingila yana PhD shi. A lokacin ya gano wannan sabon abun, ya ce to area mu fadama ce, in za a daure a foundation a irin wannan shigen wanda a can ƙarƙashin ƙasa bayan an haƙa rami sosai, an a zuba yashi a ƙasa, sannan a sa rodi, sannan a sa dutse, yana cin kuɗi. To wanda kuma mai gini gaskiya baya so, saboda za ka daɗe a rami ba ka fito ba. To amma yana da fa'ida. Duk gini ya ce irin wannan ƙa'idan irin shi can ƙasan foundation ɗin, idan ɗan ƙaramin girgizan ƙasa ne ko tsagewa ba zai yi ba, gidan ku zai yi talau-talau sai ya tsaya. Shigen irin wannan foundation ba a daɗe a lokacin a Japan ne aka fara wannan ginin, sai gashi a Najeriya an samu wani matashi ne a lokacin, Injiniya Aminu, ya iya tsara wa'annan. Shi ya yi mana na makaranta, shi ya yi mana masallaci, manya-manyan ginan mu uku akalla za ka samu wannan a lokacin kafin ya tafi Ingila ya je PhD shi akai, kuma malami ne a jami'a Wudil, kuma a wannan fannin ne. So kaga ilimi kullum irin wayannan yana bunƙasa, sai kai ka zo ka ce a ba ruwanka da bin ƙa'ida ta gini, a ƙarshe ya kashe ka da kai da iyalanka. Masalan, alal misali, suka ce min mashakil mawdu'il bina, yana daga mushkiloli akan gini Fathul usturstidad. Wannan wani kaman turanci ne ma asalin shi, don na neme ta a larabci babu, ba ta da kalma a cikin munji duka littattafai.
Suna nufin irin wani manyan hanyoyi ne ake fitar da su na ruwa a ƙarƙashin ƙasa. A manyan garuruwa suna da irin wannan tsarin, ta yadda kwalbatoci yanzu duk ruwan da ake yi can zai shiga. Ba ka ganin ruwa in ka je babban gari inda aka ci gaba, tafiya za a iya yi a ƙarƙashin ƙasa. In fact, suna ma janye hatta sokawai ɗin nan da muke da su na gidaje, su ba sa buƙatar shi, saboda yawanci suna da manyan koguna. To za a tsara ne duk unguwanni in aka zo fitar da tsarin gini, to kowane gida toilet toilet ɗin adadin da za ku yi, kuna da pipe babba wanda zai dinga kai wannan zuwa wancan babban ramin, kuma daga ramin zai dinga wucewa teku. Haka suke yi irin wannan soakaway ɗin, saboda haka ba ruwanka da wajen wannan ɗin yasa. To kaga manya-manyan garuruwa suna da irin wayannan tsare-tsaren. To wani sai ya zo ya yi gini a hanyar da an riga an ware shi don irin wayannan ayyukan zai yiwu. To abin da ake so a ce, duk abin da ake warewa, kamar yadda kuma wani lokaci akan ware a kowace unguwa a master plan ɗinta filin ƙwallo na wasan yara da ɗan ƙaramin lambu gadi, duk a ƙa'ida ne. Har a Najeriya akwai wannan. Amma mushkilar da makarantu, kowace unguwa za a ware mata filayen da za a yi makarantu firamare da sakandare da filayen ƙwallo. Sai ka ga daga baya an bi ta ƙarƙashin fage an saye su. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da matsala, ka ga yara sun fito ana ta maula a titi, wanda haƙƙinsu ne. A Iran suna cikin waɗanda suka fi kowa kiyaye irin waɗannan. Kowace unguwa ka je za ka samu suna da lambu, gardeners, da ku da iyalanku da yamma za a fita da yara, ga liluna nan, ga waye wajen shaƙatawa. Yawwa, sannan kuma akwai, ba ba su da yawa ba ne, suna da yawa. Ai akwai girman ƙasa. Yanzu mu ba ya kai mu faɗin ƙasa, mu ne muka zo muka tsuke, dole sai mun haɗu a cikin guri guda. Ga fili, yanzu kana fita nan Gombe ga fili bila adadin. Rashin tsari ne da bin wa'annan ka'idojin.
Zuwa tabar ƙasa lokacin da ake yi
Eh, ka gani?
In ka je za ka mashin ma da ke za ka iya gani, amma yanzu in ka je
Saboda irin wannan ne mu mutanenmu bin doka, musamman al'amarin da ya shafi 'yan siyasa, suna tsoron kada su ɗabbaka doka wa talakawa, talakawa su tsane su. Yanzu ka je kasuwanni, sai a yi katuwar kasuwa a bayan gari, sai mutane su zo bakin titi su ƙyale shagunan. Duk arewacin Najeriya haka ne, wanda wannan ya saba doka. To mu a shi'ance kafa gwamnatin musuluncin da muke son ni yan ra'af shine wa'annan dokokin na Najeriya mu yi ƙoƙari mu zama shugabannin da za mu ɗabbaka su a al'umma, a nuna wa mutane mahimmancin bin doka da oda. Sannan abu doka, ko mutum ya ƙi ko ya so, daga baya zai gane cewa kai ne masoyinsa in aka bi doka. Sai a yi kasuwa, sai mutane suke tarewa a kasuwa. Ban sani ba ko a Gombe an yi. Eh, ka gani? To duk wannan abin ya samo asali rashin kiyaye dokoki ne. Dokokin nan kuma suna da alaka da me? Da gini. Shine wayannan ka'idojin. Wujudul ustusdar yu'ti hayat mukhtalifa. Yace idan an kiyaye irin wayannan filayen da ake ware su saboda abubuwa na musamman nan gaba a manyan garuruwa, to wannan yana da ba da rayuwa mai kyau a nan gaba. Ita faddaula tukhattitu, daula har kullum tana yin tsari, wa tastamliku libina'ihi, takan yi tunani ta mallaki wayannan filayen saboda gina shi nan gaba. Walakin indama ya ta'akharu tanfiz, in aka samu jinkiri ba a yi sauri an yi aikin ba, ya nasu, sai mutane su zo, wa yabnuna fi hadhihi istimlakat, sai su gina irin guraren da ake warewa saboda yin aiki na musamman, kamar filayen ƙwallo na yara, kamar makarantu, kamar kasuwanni. Kowane waje akwai dan mini market Da ya kamata a fitar a gwamnatance. To rashin yin wannan ne zai ga shaguna ko ina barkatai. Da in za a samu fili, unguwa a tsara ta. Na taɓa ziyartar wani filoti da na ga an fitar a Bunyan a lokacin muna unguwar wajen Zambilabat, sai wani ɗan Tunisia na je yana da fili a gurin, muka kai ziyara. To in ka ga tsari, an gama yin kwalbati, an ja hatta gas, an ja ruwa. Da yake gas ɗinsu su baka bukatan ka dinga yawo da salanda, a'a, kana da mita, an yi wayarin har gida. Duk muna da wannan gas ɗin fa a Najeriya. Tsare-tsare ne kawai, har gidanka ta yadda za a ja shi, kana da mita, ana kawo maka bil kamar yadda ake kawo maka na wuta da ruwa. Kafin a yi ginin ma sai da gwamnati ta tabbatar an gama wannan, sannan sai aka fara raba filaye da fulotai da nambobinsu da komai, ga kwalta an yi. Saboda haka za ka je fulotin ka dama already akwai kwalta. Duk kuma bayan revolution ne aka kirkiri wannan. Da lokacin sha ko mu lokacin da muka je Iran, kafin su ci gaba da bunƙasa, za ka samu wasu unguwannin duk ba haka suke ba. Amma a hankali suna bunƙasa, suna ɗauko system ɗin duniya da ci gaba na duniya da yadda ake bunƙasa. Alhikmatu dalatul mu'min ba a littattafan fiqh yake ba. Wasu sun riga sun gwada a ƙasashen su an samu ci gaba, to kai ma sai ka ɗauko wannan ci gaban. Kuma yanzu a duniya bayan da aka samu ci gaba a gini kamar ƙasashen Turawa, ka ga gini sama da hawa nawa, 50, 100, gini ya tafi sambal kuma ba wata matsala. Akwai wani gini ma da na gani, ginin yana caccanza kansa. Gidaje ne aka yi su kan gida hawa-hawa, amma yana ɗan juyawa lokacin rana, idan nan zai sai kawai ya tafi ya juya. Wani injiniya ya tsara wannan ginin. An samu wannan a ƙasashen Turai. Kullum ilimi na bunƙasa. To irin wannan dokokin kiyaye su yana da muhimmanci. Shine abin da malam yake faɗa, ya ce dan an samu jinkiri sai ga mutane suna wasa, sun ƙi ɗabbaka wannan. Wa yabnuna fi hadhihi imtilakat ma yu'addi ila ta'til at-tanfiz, sai zama a ƙarshe ba a ɗabbaka wa'annan abubuwan da ya kamata a ɗabbaka su ba. Mal ilm, tare da sani anna wujud al-usus standard ne ko standard na wasu tsari wanda suka kira shi a nan, amma abin da suke nufi shine wa'annan filayen na musamman da ake kiyaye su don ayyuka na me na musamman. Yu'ti hayat mukhtalifa, tana ba da rayuwa wacce take ta sha bamban da me da irin rayuwa kashi nan mu yanzu a hargitse, daga yara sun furfuto tituna suna wasanni, babu gurin da ya kamata su haɗu su yi wasa saboda irin waɗannan gine-ginen. Ya zo daga Abu Abdullahi Sadiq alaihi salam yake cewa man adarra bi shay'in min tariqil muslimin fa huwa lahu damin. Wannan kuma ya shafi irin waɗanda muke bi a hanyar dukku. In za ka je kana tafiya ka ga haka kawai mutanen ƙauye su yanke hukuncin fasa titi, su yi ƙaton rami, sun zo sun yi gidajensu a bakin titi. Wa ce ku yi gida ga fili malam sambal? In kana tsoron kada a buge maka ɗa, dan me za ka zo bakin titi ka gini a babban titi? To wannan kuma gaskiyar lamari sakacin hukumomi ne da tsoron talakawa saboda ƙuri'a. Ya kamata kowa ɗabbaka doka. Haka za ka ga da gatari malam. Rannan muna tahowa muka gama masu motar itacen nan, da ba dan yaron ya iya ba da ta kife, ko ba ka ba Halima. Muna tare da Badamasi da ya shiga ramin da kafa ɗaya sai da ta yi layi kamar za ta kifa. Wallahi haka sai a hankali muka ga hikiman yaro ne matashi, ya san yadda zai iya tafiya da wannan. Wannan wani irin cin haƙƙi ne. Imam Sadi yake cewa man adarra, wanda duk ya cutar, bi shay'in min tariqil muslimin, da wani abu na hanyar musulmi, fa huwa lahu damin, dole ne ya biya lamunin abin da ya cutar, ya gyara hanyar. Kuma in wani abu ya samu wani Daga cikin mutane da suke bin hanyar, to sai ya biya shi inshoran abin da ya same shi, ko kafar shi ko abin hawan shi. Wannan ne shari'a a musulunci, haka shi an ce yake magana. Ka lura tun wancan sama da shekara 1400 yake wannan magana.
Wannan ga masu gina irin masallaci a ƙarshen layi ko bakin
Daidai inda mutane suke wucewa, musamman masallatan Juma'a. Yan ƙungiya, kaga ɗaya daga cikin abin da gwamnatoci ya kamata su hana. Kwankwaso ya yi ƙoƙari a Kano, ya ce bai yadda kowane mutum ya tsare titin gwamnati ba wai da sunan zai yi sallah. Kuma har yanzu ya sama wa mutane yanci. Da idan matarka na naƙuda kuma ba zai yiwu ta haihu a gida ba sai a asibiti, sai dai ta mutu in lokacin sallah ne. Saboda kowane mutum har sun koya wa 'yan ɗariƙa su ma da yake akwai kwaikwayo da kiristoci, su ma sun koya, su ga da ba sa yi. To yanzu duk an koya musu, duk kuma wahabiya ne suka koyar da wannan tsarin na tsare titi da nuna isa. Shi yana ganin kama sallar shi ba za ta karɓo sai ya tara titi.
Amma da in kana so ka ci fili ma, kana so ka tsara kamar titi sosai. Masallaci za ka ɗan gina.
Sai ka ƙirƙiri masallaci a bakin can.
To in ka zo sai ka gina da masallaci ba yawan magana.
Kaji ko? Kaji wani sabon zalunci. Sai a je da masallaci kusa da titi, sai mutum ya jawo gidan shi kusa da masallaci, to kowa sai ya shiru. Kana cewa tak a ce maka mushriki, ce hurumin musulmi. To dole a samu jarumai 'yan siyasa nan ga waɗanda su ba za su yarda da irin waɗannan tsarin a wanda suka rantse a kan shi na kiyaye dokokin ƙasa su kiyaye. Wa fatawi al-fuqaha'u fi mawdi'il mukhalafa, fatawan fakihai a wannan mawdu'in na sabawa fi masailil bina, dangane da matsalolin gini, wadihatun, a fili take, fi adami jawazi mukhalafatul qawanin, cewa bai halatta mutum ya saba dokokin ba, lima tatasabbabuhu min idrar, saboda saba wa'annan dokokin yana haifar da cutarwa. Rabi'an, abu na uku, khidmatul muwazzafin, irin hidimar da ma'aikata ke gabatarwa a ma'aikatan gwamnati. Yau ɗaya daga cikin abin da yake rusa bunƙasar mu shine sakaci da tun daga daraktoci suke yi. Tun da kai babba ne a darakta a ofis, baka zuwa ofis da wuri, wani sai kusan 12. Tun daga gwamna wasu ba sa zama, saboda haka a ofis ko ya ta yawo. Ba haka gwamnoninmu suke ba? To wannan ɗin shi ya mai da ƙasar mu koma baya. Duka al'umman da zai a ce maka ga wani yanayi na aiki ana yin sa, sa'o'in aiki ya zama na ka shagalta su da wani abu daban, to wannan ba ƙaramin cutar da tattalin arziki da bunƙasan al'umma yake ba. Saboda lallai in za a yi aiki, to aikin na farko su ma'aikatan ba sun fi lafiya aiki. Lokacin da kake jin aiki kake, mutan da suke aiki kuma ake kiyaye haƙƙinsu na aikin, aka lamunce mishi aikin cewa lokacin da ya ritaya insha Allah bai da matsala. Da can ma'aikaci in ya ritaya ai ba sha'an kowane nau'i na wata sana'a. A neme shi da ya ce a lokacin hutuna ne. Wasu kamfanoni suna neman shi aiki na sai idan wani yanayi menene na siyasa saboda ya taimaka zai iya karɓan appointment. Shi ma ba saboda yana da buƙata ba ne, saboda za a lura da shi a kiyaye mishi haƙƙinsa. To duk al'umman da ta kiyaye irin wayannan dokokin da ƙa'idojin, shekara nawa ake retired? 60 ko? Ka ba da shekara kusan 35 kana hidima, yanzu ka zama dattijo. To ana son wannan shekarun sai zama ku ne expert, kawai kun zama consultant. Shawarwari za a ɗauke ku kwangila, kuna ba da shawara akan irin gogewar da kai ta aiki. Ana yi haka za ka ga sauran ƙasashe suke yi, duk ƙasashen da suka bunƙasa. Kuma matsalar ka ta rayuwa an magance ta a tsawon wannan shekarun. So ɗaya daga cikin mishkilan mu shine na farko tun daga lokacin Murtala aka samu wannan matsalar. Mun taɓa magana da wani, yanzu ya zama minista a ƙasar nan, yake cewa wanda ya fara da sunan gyara, amma saboda ƙuruciya da ƙwaƙwalwar soja.
Ya wargaza tsarin ayyuka a ƙasar nan Murtala ne. Ya ga abubuwa sun lalace, suna ganin suna zargi, kawai suka zo bayan ku sai system ɗin da Turawa suka tsara a Najeriya lokacin su gawan suna aiki da shi, duk sai aka daina. Aka dinga koran ma'aikata ba bisa ka'ida ta korawa. Haka kawai daga Abuja wai Lagos zai iya shigowa kawai sai dai ya zo ministry, shine zai bincika, yana so ya ɗabbaka adalcin Sayyidina Umar. Saboda haka sai zama irin wannan rashin bin doka da oda ɗin. Ka san an sha sa tun daga waye ya sa su exercise ko tsallan kwaɗi. Ban sani ba da yake shekara nawa yanzu, ana maganan kusan shekara 50, bai kai ba shekara 40 da yan kai. To amma dai wasu da yawa suna ƙanana, amma waɗanda suka bibiya a rekod ɗin za ku ga abin da ya faru kenan. Tun daga lokacin sojoji in sun zo su kora ma'aikata ba bisa ka'ida ba, saboda haka ka sarrafa rayuwanka, kana dab da ritaya an kore ka, kana dab da zama darakta an kore ka, abubuwa da yawa, ba fanso ba garatuti. Haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ruɗe kowa yake son ya sama wa kanshi mai mafita da cewa yanzu idan ya bar aiki yaya rayuwar za ta kasance. To dole in ana so sai an gyara tun daga can gurin. Tsarin fansho ya zama na adalci. Ka gama aiki, lokacin da ka fita kuɗin da kake karɓa albashi 100,000 ne, sai zama na yanzu 100,000 kimar ta bai fi 10,000 ba, sai zama wai har yanzu 100,000 nan za a ta baka. Abubuwan da za a saya ba a ƙarawa mafi yawa. Akwai wayanda suke karɓan fanshan ₦10 fa. Akwai zaluncin da ya fi wannan? A lokacin ₦10 za ta sai maka duk kayan da mutum yake buƙata na amfani a gida na wata ɗaya. Yanzu fanshan sunan shi kenan. Saboda me? Saboda rashin daidaito. To irin wayannan ministrorin da rashin tsari da ake da shi a ƙasar, in kana son kai juyin juya hali shine ka shiga gwamnati, ka zama mutum babba a ciki, ka yi ƙoƙari ka ga irin wayannan dokokin an yi an kiyaye su. Mu ba tsari ba ne muka rasa da za ka je kai ta rigima da mutane kai sai ka kawo wani sabon tsari, saboda da san mutane ne za su yi. Wayannan dokokin da muke da su a ƙasa su ne ba aiki da su. Shine a nan gurin yake cewa to abu na huɗu da ake tattaunawa a kai wanda ake tambayan maraji shine khidmatul muwazzafin, irin hidimar da ma'aikata suke gabatarwa. Yus'alul faqih, za a tambayi faqihi, iza gaba fulanil muwazzaf, idan wani ma'aikaci ya bar ofis li sababin min al asbab, saboda sababi personal da ya shafe shi, wa khalafa bi zalika nizam, ya zama ya saba wa tsari da wannan barin ofis, fa hal yajuzu lahu an ya'khudh ar-ratib, ya halatta ya karɓi albashin shi wannan na ranar? Ya'ti al-jawab min al-faqih, sai ansa ta zo daga faqihi, la yajuzu akhdhu ar-ratib, bai halatta karɓan wannan albashin, ala dawamin lam yahdurhu, akan lissafin kwanakin da shi kuma ya ki zuwa. So in akwai ka'ida a wajen a babban ofis, akwai yanda ake yi a nemi izini, to dole sai ka nema daga mas'uli. In ka nema to shikenan. Amma haka kawai kara zube ba bisa ka'ida ba, malamai suka ce a to wannan kuɗin na gwamnati ne, saboda haka in an kawo maka albashi sai ke aikin gwamnati da su, sai ka ware. So yanzu an baka 30,000 akan kowane wata 1,000, to 1,000 da baka je ba sai ka ware ta ka aika da hukuma kuɗinsu, wannan ba nawa ba ne. To ma'aikata an zo kanku. Eh, shi ne. Shi ne irin waɗannan ƙa'ida ta am ita ce wannan. To akwai ƙa'ida juz'iyat da ake tambaya a kai kan abin da ya shafi irin wannan, menene ake ce wasirar ma'aikata? To wannan shi kuma juz'i ne. Kowace ministry suna da abin da ake ce mishi urfi na wajen aikin mas'uli na sama, shi yasa yake da matsala. Yanzu a nan sai zama na gwamna ne bai damu ba dama.
Wanda duk ke aiki a government house shi kanshi baya zuwa, to shine mas'uli akan rashin irin wannan ayyukan. Shine za a tambaya, shine bai ba da aikin ba. Ko ciyaman na karamar hukuma, kamar yadda muke gani, sai ga akwai waɗanda sai dai kawai su je su karɓi albashi. Akwai wasu waɗanda su an ajiye su ne saboda me? Saboda renovation aikinsu. Akwai kafintoci a kowane ministry, ƙananan hukumomi, akwai masu fenti, akwai masu waye. To kullum sun abin inuwa sun zo, ayyukansu ne babu, amma sun zo ka'idan da ya kamata a yi. To a nan gurin shi babban mas'uli shi ne yake da me laifi a kan irin wa'annan abubuwa ɗin. Shi yasa muka ce asalin system ɗin a doka ga yadda ya kamata. To amma ana iya samun matsala, kamar yanzu ƙasarmu da komai ya lalace.
Dan yanzu malam, mu nan gaskiya kuma ya lalace.
Ƙwarai da gaske.
Ma'aikata ana aiki kaza kaza da ma'aikatan kuɗi ne.
Yawwa.
Kuma ba da kuɗi ba, da department ɗin finance. Idan ya zama na yanzu finance, za ka iya ganin ma'aikatan finance su je su dawo.
Suna harka.
Saura ka ana zaune, sai dai aikin ku ya faɗo.
Sai in ya zo.
Wani lokaci sai ku yi wata 2 ruwa da zuwa.
Ba a damu da aikin kowa. Saboda haka a irin wannan kaga ba za a neme ka amma a rasa ka a lokacin da ake buƙatar ka ba, saboda aikin ka dama ya zama kamar shigen mai temporary. Gashi dai aiki ne permanent, dole a biya ka tunda cikakke ne. Kai ka bayar da kanka, gwamnati ce ta ce ba a buƙatar aikin ka yanzu, sai ba a baka aikin da za ka yi. To a irin nan gurin ba kai ne ke da matsala ba. Abin da yasa ake magana a nan da wannan tsarin, ana buƙatar ka a wajen aiki, kuma in ka je aiki ya kamata ka yi, ga aiki a ƙasa sai ka ki zuwa. To a nan gurin lalle ka ci haramu.
Amma wani yana ko baka je ba matsala.
Eh, amma a irin nan gurin menene urfin wajen? Shin urfin shi da a siyasar gurin dole ne ko kana da aiki ko ba ka da shi ka je? In dole ne, to ya kamata ka yi rahoto. Idan ba dole ba ne, urf ya zama al'adan gurin, har manya sun sani, ma'aikata kawai wani lokaci su ne ma za su kira ka har su gaya ma in advance, gobe fa akwai aiki kaza. So an san duk lokacin da buƙatar ka ta tashi za ka zama, to wannan sai zama ya sha bamban da wannan abin da muke faɗa. Amma nan ana magana ne akan inda ya kamata a ce an bi tsari, kuma haka ya kamata.
Kamar malamai irin primary sama ko ƴaƴansa ko
Eh.
In kamar shi sai kwabarin ɗin su kawai su kansu kuɗi na zuwa kullum.
To kaga haramun yake ci.
Kuma zuwa kullum.
Saboda dama na malamai ya fi hatsari, saboda shi dole akwai aikin shi, sai dai shi ya ki, tun da ɗalibai na nan. Ba kamar aikin karamar hukuma ne ko na jiha ko abin da ya kama da haka nan. Wannan aikin shi ko da yaushe akwai shi, so in ya ga zai sai dai canza aiki. Amma malami ya zama ɗalibai sun zo, to gaskiya in ya ci albashin shi akwai matsala. So kun ga wannan kiyaye irin wayannan dokokin kana buƙatar sai a gwamnatin musulunci ka ce a'a, tsari ne na'am. Yaya gashi nan ya ki zuwa, ya halatta ya ce ya til jawab min al-faqih la yajuz akhdh ar-ratib ala ad-dawam lam yahduruhu. Bai halatta ya karɓi albashi akan lokacin da bai je ba, a kwanakin da bai je ba. Wa yusbi wa akhdh al-mali haramun, sai zama karɓan dukiya haram ne, hatta walau min daula ghairi islamiyya, ko da ko ta gwamnatin da ba ta musulunci ba. To yanzu saboda Allah wa'annan ka'idojin ya zama na yan shi'a yana da fawa da zai iya canzawa. Kai ne babba yanzu a ministry, ka tsara dole a yi aiki, to ba dole a ga aikin a ƙasa ba. To yanzu an samu abin takaici, akwai yan shi'a sun samu ministry, amma yan shi'an banza su nemo yan shi'a su taya su a yi aiki wajen gina wannan ministrin, kuma babba a ƙasar nan. A zo a ɗabbaka irin wa'annan dokokin, suna da daman da za su yaka suka ki. Saboda haka sai ya je lahira ya samu kamasho. Duk abin da ya faru a ministrin da abubuwa tun daga ƙasa har sama yana da kamasho a lahira. Wannan shine hatsarin. In ka san baka iya ba, ba za ka iya ba, to don me ka zo? Sai ka bar wanda zai iya shi ya je gurin. Saboda akwai wasu zakakurai ne, duk ministrin da aka kai sai sun haifar da canji, sai sun kawo sauyi. In suka ga wajen baya motsi za su motsa shi.
Akwai ministan da su da kansu ne suke sama wa kansu ma har kuɗin shiga. Mun samu akwai wani da ya je irin wa'annan wata ministry, akwai wa'anda suna da aikin gyaran tituna, suke yin har gine-gine, duk akwai su fa a ma'aikatu. Ya zo ya ga gwamnatin ba su da wannan, sai suka dinga yi kamar wanda akwai ministan da ake aikin gona. Gona ce ga manya-manyan taraktoci a ajiye, duk sun lallace ba a yi. Sai aka samu wani shugaba, daga zuwan shi sai ya dinga jingar wayannan taraktos ɗin, ana yin aikin kwadago, kuɗin in ya samu ya gyara. A ƙarshe sai zama na ya bunƙasa ministirin da kanshi, shi da kanshi ya ƙirƙiri wasu gonaki da sunan ministirin, ana sama wa mai ƙasar kuɗin shiga. So akwai mutane da yawa waɗanda su zakakurai ne, idan suka zo za su iya haifar da ci gaba. Mun gani yanzu haka a wannan gwamnatin ba mu ga irinsu ba. Yanzu wannan shugaban kwastan ɗin ba daga zuwan shiga hanyar ga irin abin da yake yi ba. Aka samu waɗanda su sun fi son tsarin da don me su tun da ta shafe su, wanda ya kamata doka ta shafi kowa. Sun shigo da kaya ba a yi mai kwastan daidai ba, dole sai sun biya, su bari su kirkiri yanayin su wulaƙanta shi. To haka fa ƙasar take. To kai mai son addini, mai son juyi, kana takaman kai revolutionary ne, to ga aiki a ƙasa. A ƙasar ku akwai juyin da ya ishe ka hidima, musulunci ya amfana da kai, al'umma ta tashi maka albarka, kuma ka yi mata hidima ba tare da sai ka fito titi ana ta zanga-zanga, kai ka san ƙarya kake yi ba. Ba sai ka yi wannan ba, saboda inda gaske ne to idan tsarin da ka samar da shi ake magana da karamar gwamnati ko baka da ita, da yan gwamnati ka na jihohi, an kiyaye cin hanci da shi a irin waɗannan? Ai ba kiyaye ba, ba kiyaye ba. An sha gani a ƙasa yan kwabban da za a tara, wasu masakai su tara, maimakon da niyan abin da za a yi sai zama ba a yi ba. Wannan bai sha bamban ba, alhali mutum ga abin da ya bayar, kai ka ba da gudunmawanka don a yi wannan ne. Kamar yadda ake cewa wani amiri a ƙasar Zamfara, wani daga ƙauye ya ɗan wahala, shi ɗan amirin halka ne na karkara, ‘yan jama'a sun ɗan yi noman su suka tara suka bashi, sai ya ga to ya yi amfani da wannan kuɗin ya shigo gari, to kamar ya ci amana ne, sai tako a ƙafa. Haka ya zo bai taɓa ƙwandala ba, ya kawo amir ya ce to ga gudunmawa a kuɗin da ake gangami za a haɗa a aiko Zaria. A gaban shi bai bar gurin ba, kafin amir ya ga mai balangu zai wuce a ƙofar markazin, aka kirawo shi, aka yan ibo su, aka sai balangu, aka ce a shigar da shi gida. Hankalin shi ya tashi, a haka ya tafi shi da yunwa, ko abinci bai ci. Kaga me koya ma wannan aikace? Kai ne ga yanda ake yi. To idan irin wayannan ƙananan gwamnati ce ƙarama ba iya an ɗabbaka ta ba, saboda faɗin gwamnati da ka al'amari ne mai sauƙi, kowa zai iya faɗi shi, za a iya ƙirƙira, amma ka zo ga reality, amana ya fi komai wahala. To ka ajiye mutane ba aikin yi, ba su da albashi, kuma suna rayuwa, kuma ba su da inda za a gan shi ya je kasuwa, to wannan ya zubar da haiba da kimar amir, ko ba haka ba ne? So ya kamata ya zauna a gida. To me albashin shi? Babu. To ya ake son ya rayu? Mala'ika ne zai dinga aiko mai daga sama? Alhali shi babban yiwa yana da hanyoyin kwabban shi tsaftatattu kuma suna shigowa aljihu. To wannan ba tsari ba ne. Mu a musulunci kowanne yanzu yan Hezbollah sojojinsu kowanne yana da mai albashi. Duk wanda yake, duk wani kadir officially da yake aiki yana da mai albashi wanda ya ba da tsarin, suna da budget ɗinsu, suna da tsarinsu. Ba ka yi aikin Allah ne in dai da gaske kai ma'aikaci ne permanent worker akan wannan, to ya kamata ya zama tun da ka ba da rayuwarka gaba ɗaya nan, to kuma dole a kiyaye rayuwarka saboda kai me. To nan an ce ka ba da gaba ɗayanka a nan, amma kuma ka je Allah rizqukum fi sama'i wa ma to adu. To wannan ya saba wa reality, ka gani? So kenan a nan gurin jawabi zai zo a musulunci ga yanda ake tsari. Kazalika yaqulu al-fuqaha la yajuzu lil muwazzafi Al ustaz, musamman malamin makaranta, bai halatta ga malamin makaranta an yusajjila tawajudahu. Kaga tambayar ka ta zo haka kawai ya rubuta, akwai takardun da ake sa hannun cewa ya zo, sai ya je ya rubuta zuwansa ala dawam akan ya zo, lam yahdurhu, alhali bai zo ba. Akwai ministrin da ake sa abu sai ka danna ne, to wani ma na iya sa wani ya danna mishi akan wannan saboda a ce ya zo. Fa haza yusabbibu darar bin nas, saboda wannan zai haifar da cutarwa ga mutane ne ba ga wani ba. Wa bi amalin nas, da ayyukan da ya shafi mutane, wa bi masalihim, da maslahohinsu, saboda su ne za su zo ofis suna buƙatar sa hannu akan abu kaza, takarda kaza, sai zama na mutane su tara gosulo a layi, ba wanda zai sa musu hannu, ba wanda zai kiyaye. Ba shugabanni ba, ar-ru'asa wal hukam, shugabanni da mahukunta, wal muluk, da sarakuna, wal umara, da su ma wayannan sarakunan, lam yazhabu ila al-idarat, ba suke zuwa ofisoshi ba, wa yaqifu fi saf wa yantaziru, su tsaya a sahu suna jira ba. A talakawa ne ke tsaya suke neman biyan bukatunsu. Wani takarda sai a ce sai ka kai can an sa hannu, a je can, shi kuma baya nan, bai zo ba. Kaga ai akwai cutarwa, musamman a asibitoci akwai irin wannan takaddu nan gurin. Sai ga in an je manyan asibitoci akwai wanda sai an biya kuɗi, mai rubuta rasit ɗin wanda zai sa maka hannu, ka je can ka biya kuɗi, shi bai zo ba, ko mai biyan kuɗin bai zo ba. Kaga an tara gosulo ana jira, kuma sai an yi wannan ne za a iya ganin mai likita. To duk irin waɗannan abubuwan sai kaga ya hargitsa, ya cutar da mutane. Mutane su je asibiti da sassafe, amma kafin a ga likitan sai yamma za su dawo, sakamakon irin waɗannan da ba sa zuwa aiki akan lokaci. Adif ila zalik, ƙari akan haka nan, annahu bi mawdu'il waza'if, in an bi mawdu'in ma'aikata, yaqulu al-fuqaha, faqih yana cewa innahu yujad ittifaqun, ai akwai ittifaqi, akwai takaddun da kake ciki an baka aiki da ofa din da aka baka, baina shakhs wa baina wizara, tsakanin mutum da tsakanin ministan da zai yi aiki. Wa hadha al-ittifaq mulzamun lahu, to wannan abin da aka sa hannu dole ne mutum ya kiyaye shi. Wal muslimuna inda uqudihim wa shurutihim, musulmi kuma a ka'ida wanda za mu yi maganar shi a suratul ma'ida farkonta, dole su kiyaye sharuɗansu da ainihin kullunsu wa uhudin da alƙawuransu da suka ɗauka, ya kamata su kiyaye. Abu na biyar, khamisan, at-tahrib wal jamarik. Shi ma wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da ana iya samun matsala sosai a kai, shine matsalar da ya shafi custom duty, da ya kamata a shigo da kaya. Idan gwamnati ta hana shigo da kaya ko ta sanya tax akan duk wanda zai kawo irin wannan kayan, to sai wani ya shigo da shi ta hanyar smuggle. Wannan ba ƙaramin karya tattalin arzikin ƙasa yake ba da ruguza kayan amfanin ƙasa. Misali, wasu su je su shigo da shinkafa mai sauƙi, ga wasu sun noma ta a cikin ƙasa da sun sha wuya, sannan sun noma da kuɗi mai tsada ta hanyar taki da abin da ya kama da haka nan, sai wani ya zo ya shigo da ita ya karyar ta ɓaraunan hanya, ta ga an cutar da wa manoma. Hakanan kamfanonin cikin gida suna yin ayyukan su, sai wani ya je China ya yi oda 'yan China ya shigo da shi, a karya wannan, sai zama na ciki. Abin da zai faru nan gaba shine dole kamfanin ya rufe aiki, ya rufe saboda ba ciniki, asara yake yi. Kaga mutane da yawa za su rasa aikin yi. Ya ce to duk waɗannan suna ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli waɗanda dole ne a kiyaye su akan ƙa'ida na jamarik. Ba mu lokacin da za mu shige shi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Su kenan za ka ga irin waɗannan abubuwan duka shari'a ta tsara a kiyaye su. To kai ne neman samar da sauyi, gwamnati dama kana yin ta don amfanin talakawa ne, ko shi kake so ka taimakawa.
To ga hanya, ga aiki, yanzu ka taimaka wajen samar da gwamnatin. A cikin gwamnatin da muke ciki a yanzu ya zama na an tabbatar da an bi doka da oda. In kai haka ka yi jihadin da ake buƙata. In akwai tambaya za mu iya amsa, in babu to dama lokacin ya yi.
Wannan kan wannan bayanin.
Na'am.
Kamar mutum ya je yana neman kuɗi tsari.
Eh.
Kamar na neman takardar gida.
Na'am.
Yana su gidansa a baki certificate a yi wayewa.
Na'am.
To sai su masu bayarwa sai su ta fito da hanyoyi na bureaucracy, kamar a ce ka yi wannan, ka yi wancan, ka ba da wannan cin hancin za a je a yi To su ta yawo da hankalin mutum.
kaza, ai kaza.
Har sai sun nuna maka sai da mai kada mana waye ne takardar ne ka.
Eh.
Ta nuna maka kamar abin ma ba dole ba ne.
Eh.
To ya mutum zai dage ya yi a hakan ne ko kuma dai?
A dama ai ba a ce dole sai ka yi takarda ba. Idan al'adan ƙasa za ka iya rayuwa da gidanka ba tare da sai ka yi wannan takardun ba, kamar yadda a arewacin Najeriya haka. Sai dai idan nan gaba akwai wani fa'ida, kilan kai da baka da certificate ba za ka samu ba, su bashin banki, su wane ne, da abubuwa da yawa da certificate yake iya yi. Kuma wasu ƙasashen yanzu kamar a Kano ana ƙoƙarin sa sauƙaƙa certificate saboda suna son su fito da haraji, ko irin wanda yake cikin Legas, harajin gidaje. Kasan ana biyan haraji gwargwadon irin gidanka, gwargwadon ƙima kuɗin harajinka a shekara-shekara. A arewacin Najeriya ne ba a wannan. To amma gaskiyar lamari akwai a ƙasashen kusan duk duniya ma akwai wani nau'i na haraji da masu gidaje. Idan gidan na haya ne akwai harajin shi, idan gidan zama ne kuma ana la'akari da irin gidan da ma'abota gidan. Gidan maloniya ba zai zama gidan kamar gidan talaka ba. Kima kuɗin harajin daban-daban ne, ariyar ma daban-daban ce. Idan area ne misali na area unguwar talakawa, harajin su daban da area unguwar masu hali. To a irin nan gwamnatocin suke sauƙaƙa hanyar mallakan certificate ɗin da kuma shigar da gidajen kowanne ya zama na an san su da kowace unguwa. Su kuma su ma gwamnatin ta ɓangaren su dole za su kiyaye wasu abubuwa na more rayuwa. An san unguwar adadin mutanenta nawa ne, suna da buƙatan fire service a wajen saboda sun kai adadi kaza, a gina police station a wannan area. Ko da kuwa ba fili za a sai wasu gidaje ne a rusi a gina. To haka ake yi yanzu sun a Kano tun Kwankwaso ya kirkiri wannan tsarin, kuma na ga Ganduje ya tafi a kai. Kuma zuwa yanzu kusan abin da ake amfani da shi a jihar Kano duk ta hanyar harajin ne. Yanzu jihar Lagos tana da kuɗi sosai fiye da kowace jiha a Najeriya sakamakon mai irin wa'annan harajojin. A ƙasashe da dama suna rayuwa ne wajen gudanar da abubuwan su ta hanyar mai haraji. Reality ya sa dole a yi wa'annan. Ai dole to dama za a samu abin da ba za ka iya ba ne. Amma yanzu talaka kati nawa kake siya a shekara? Inda za a ajiye katin waya ka yi lissafi nawa kake kashewa, za a ga kowa wallahi zai iya biya. Kawai dai akwai ɗan son zuciya kuma da tsoro da muke ji cewa mutane kilan wasu ne za su danne, wasu za su cinye. Amma idan aka bi ka'ida ya zama na dole za a yi, to wannan fa taimake ni in taimake ka ne. Ko da 1,000 ne kowane gida yake bayarwa, gida nawa ne yanzu a jihar Gombe?
Ya babban matsala kenan wannan tsoron.
To tsoron dole a kiyaye shi, sai zama na dole ne a kiyaye, ya zama na kuɗin yana tafiya direct zuwa aiki, kuma talakawa su gani a ƙasa. Unguwar da suke biyan haraji sosai su ga irin ci gaban da za a zo, duk wani abu kaɗan da suke buƙata na bunƙasar titunan su ne na me, sai su ga ana yi. To wannan zai sa a ƙasa a gani. Kuma in arewacin Najeriya suka zo da wannan system ɗin, na farko ba zai hana kashe wando. Kaga gida katin katin sun samari ba mai aikin yi, duk suna da takarda suna jiran sai an samu aiki. To tun da akwai haraji na gidan ba mu sai hankali ba, dole su nemi aiki. Ko gona ne su je su noma mana. Wani lokaci zama yanzu a Turai kai ka isa ka zauna zaman banza?
Za ka ga mutane mu suna da wannan, ka ga mutum kawai tsaya aikin shi mai jagaliyanci. Akwai su, duk da cewa alhamdulillah bayan wannan zaɓen kusan yanayi ya sa babu, to babu ma shi kan shi gwamna bai da shi, inda jagaliya ya zo zai yi sa ai mai waje da shi a fusace kowa yake. Amma akwai waɗanda ba su da sana'a sai kawai su kalli lokaci sai su tafi Abuja. Yanzu bayan da za a yi kowa ya tafi gona.
Yanzu zan taho nan mana a nan Federal Local.
Na.
Ta mota irin kamar na gidan gwamnati ne, ban sani ba. Ke zo kamar na zo zan shigo dai kwana wayansu matasa ka kan mashin. Mu juya wancan motar, shinkafa ne. Mu juya.
Kaji.
Suka biyo, ashe akwai wasu a keke na duka matasa ne haka nan suka biyo motar da ku.
To ta su ce shinkafar?
Wai shinkafa ne.
Ta yi wani ɗan kasuwa ne zai kai kasuwa kayan shi. To su a wajen su abin da suke jira kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Amma gaskiyar lamari akwai abubuwa da yawa wa'anda idan ɗan shi'a ya bunƙasa ya zama na shi yana son ya samar da sauyi, saboda an san ɗan shi'a da ƙoƙarin kula da al'amarin jama'a. A shi'anci imamanmu sun saba damuwa da harkan al'umma. To ga aiki yanzu ya samu. Kada ka zama kai ko da aikin kake son kai ko siyasa za ka yi ya zama na hadafinka daga kai sai iyalanka kaɗai. A kana da ka rage, yi ƙoƙari ya zama kana da babban himma ta yadda in karamar takarda ce za ka nemi kwasa-kwasai ko ka samu hanyar in service ka ɗan ƙara saboda ka samu bunƙasar yadda za ka samu damar hidimantawa gaba. Mu gina 'ya'yanmu da abokananmu da duk waɗanda suke sauraron mu akan yadda za su zama masu amfani a society. To da wannan ne kuma za mu samar da canji. In Allah ya taimake mu yadda shi an ce yake yawa a arewacin Najeriya, kuma nan ne matsalar mu take. Wannan kwakwalen na rashin bunƙasa da rashin wayewa da yake arewa sai zama na mun fitar da su. To in yan arewa suka amfana da cewa kwakwalwar shi a ce ta wannan hidima, to za ka ga mutumin da ya baka riga mai kyau ya lura da tunaninka da yadda ka bunƙasa shi, in Allah yadda ba zai faɗa da kai ba. Mafi karanci kenan, in bai karɓa da ka ba, ba zai zama abokin gaban ka ba. Wannan kuma hidima ce wa mazhaba. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا إلى خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.